Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin abubuwa da dama, musamman wasanni da ake shirin murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa za ta dangana filin wasa na Etihad ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Za mu dubi wannan wasa tare da karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Luton Town a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Daga nan za mu dangana gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Duk da cewa akwai hutu a wannan gasa, amma duk da haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana nan tana ci gaba da shirin tunkaran Manchester City, yayin da ita ma Barcelona take ci gaba da shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai wannan gabar. Akwai bayanai dangane da waɗannan jerin ƙungiyoyi baki ɗaya. A birnin Manchester ma akwai bayanai. Gwangwaje ƙungiyar ne ko kuma Lisandro Martinez da Victor Lindelof wanda ya tabbata cewa sun samu rauni, za mu dubi waɗannan jerin bayanai baki ɗaya. Kafin mu ji rahotanni da suke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kan makomar mai horaswa Mauricio Pochettino a daidai wannan gabar. Ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin tattaunawar. Kafin mu dubi karawar West Ham United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, dole ne mu mika saƙon godiya na musamman ga ilahirin magoya bayan Real Madrid, musamman sarkin yaƙin ƙungiyar ta Real Madrid da shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid da kuma wato Abdul Madrid Hala Madrid, sarkin tsafta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Sun taka muhimmiyar rawa a daidai wannan gabar. Ɗan saƙon su suka dunkulo kawai suka zo suka danka mu in karkare azumi da shi a ɗan yi sharholiya a sallah. Ƙwarai ko da gaske yanzu na fara ganin gabana da kyau, saboda sallah ya riga da ya doso. To tabbas wannan saƙo nasu yayi tasiri, ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewar an ɗan warware wasu abubuwa, an kuma ci gaba da tunkaran abin da yake tafi a gaban mu a daidai wannan lokaci, wato wannan biki na sallah. Shugaban magoya bayan Real Madrid Buhari Lawan mutumina, ƙwarai da gaske an sama masa mata ne, shi yasa kuka ji na yi shiru da bakina. Ƙwarai da gaske, saboda sarkin yaƙi ya shiga lamarin, ni dama na san za a yi haka. Sarkin yaƙi zai shiga lamarin kuma ya shiga, shi yasa kuka ji na yi shiru da bakina. Sarkin tsafta, muna godiya 100%. Ba inda aka yi su aje babu tsafta, koya ta kasance tsaftar nan dai ana nan tare da shi ko an ki ko an so, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda ake so a addinin musulunci. Ƙwarai da gaske tsafta muna tare da ita a kodayaushe, kuma muna godiya da rawar da kuka taka. Sarkin yaƙi, ka ɗaga takobi ma mun ɗaga ma takobi, muna godiya 100%. Ku rabu da shugaban buga bayar Real Madrid Buhari Lawani ne daidai da shi, ƙyale ne da shi kawai. Kwarai ku da gaske muna godiya da rawar da kuka taka, muna godiya da rawar da yake taka, kowa yake taka a wannan shafi 100% a kodayaushe, muna godiya 100%. Ɗazu za ku ga na wallafa faifan bidiyo mai ɗauke da turanci da ƙwarai ku da gaske wannan wani aiki ne kawai da ake a wani gefe da ake ƙoƙarin gwada wani abu, amma wannan ba zai shafi komai da muke dangane da faifan bidiyo da muke saka a kullum a wannan shafi na wasu ba. Za mu ci gaba yadda muka saba. Kwarai da gaske masu sha'awar bibiyar na turancin ma za su iya bibiya wannan daga lokaci zuwa lokaci ne, amma wannan yadda muka saba yin sa kullum haka za mu ci gaba da yi. Ba ɓata lokaci, ba kama kafan yaro, babu ɗaga kafa, ba taka burki, kafan mu yana kan totar 100% insha Allahu. Haka za mu ci gaba da ba da wuta dangane da wato wannan wato faifan bidiyo na Hausa da muke ka a wannan shafi a daidai wannan gabar. Wannan lokaci mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, wasan da ta dangana birnin London ta murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Duk da cewa Tottenham ita ma a birnin London take ƙwarai da gaske. Wannan wasa dai ba wani wasa ba ne wanda ya ƙayatar gaskiya. Ni ban san menene Tottenham suke tunani a wannan wasa ba. Su Abubakar Musa suka je suka yi barin maki lokacin da ya kamata a ce sun ɗebi maki mai mahimmanci a daidai wannan gabar da ya kamata a ce sun ɓaro Aston Villa, tun da gashi za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ne, dama ne babba a gabansa, amma sai suka yi wasa da wannan dama suka mai da shi aikin banza. Shikenan aka tashi wannan wasa aka sulhunta 1-1, shikenan kowa tafi gida da maki ɗaya hannunsa. Kaga yanzu idan Aston Villa ta samu nasara shikenan ta buɗe tazara tsakaninta da ƙungiyar Tottenham a saman teburin gasar ajin Premier. Idan har Manchester United ta samu nasarar doke Chelsea shikenan ta riga ta ɗinke tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ta Tottenham, tunda dama Tottenham ɗin ne a gaban Manchester United kafin ta lissafin kaiwa ga matakin doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa wanda take mataki na huɗu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Kuma daman ya kasu kashi-kashi ne dama wa ita Tottenham ɗin. Za ta iya ɗinke tazara tsakaninta da Manchester City da ke mataki na uku, za ta iya ɗinke tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa wanda ke mataki na huɗu a teburin. Amma kaga wasan yadda suka buga shi ne yadda ka san ba sa so su samu nasara haka suka buga wannan wasa. Kawai suna ta shafa ƙwallo gabas da yamma kudu da arewa babu sakamako. Ba na so in yi magana, ba na so in ɓata lokaci akan abin da ba shi da amfani.
Da Allah da na manta da su kawai, mu dubi wasanni da za a murza, mu dubi saman teburi, fafutukar da ake yi, ba da wuta da ake yi, da kuma ƙoƙari da ake na ganin cewa a ƙarshe an samu ƙungiya ɗaya wanda tafi kowa hazaƙa a cikin jerin ƙungiya a gasar ajin Premier ta ɗauki wannan kofi na Premier ta tafi da shi gida. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City akwai wasa, a Arsenal ma akwai wasan da za su murza baki, amma Arsenal ne za ta fara fafata wasa tun da misalin ƙarfe 7:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad za ta yi maraba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Luton Town a daidai wannan lokaci. Wannan wasa zai kayatar, musamman idan kai la'akari da cewar Arsenal ne a wannan karo za ta karɓa kuncin ƙungiyar ta Luton Town. Kaga yadda wasansu na farko ya gudana a filin wasa na Kenilworth Road, wanda a wannan filin wasa ba ta kashi aka yi da gaske da gaske sai da kyar Arsenal ta tsire da mutuncinta ta kwashi maki uku a wannan wasa. Idan ka dubi tawagar Arsenal din a wannan ɓangare da ake kuma a wannan mataki, ta san cewar ba ta da wani abu da ake tsammani daga gare ta sai samun nasara kawai. Shine abin da magoya baya suke buƙata, musamman bayan barin maki da suka yi a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, duk da cewar sun tsira da mutuncinsu a wannan wasa. To kaga abun ya kasu kashi-kashi, ya kasu da wajaje daban-daban wa ita ƙungiyar ta Arsenal a yunkurin da take na ganin cewar ta samu sakamako a wannan wasa. Ba na tsammanin wani abu da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar face nasara gaskiya. Duba da cewar a wannan mataki ƙungiyar ta Luton Town wasa 10 kenan ta murza ba tare da nasara ba, Arsenal kuma a wannan shekara gaskiya ta kwana biyu tana ƙoƙari, ta kwana biyu tana taka rawan da ya dace, kuma filin wasa na Emirates ya kasance wajen da suke taka rawa sosai a wannan kakar. Duk da cewar gabaki ɗaya wannan kakar an samu nasara akan ƙungiyar ta Arsenal a karawansu da West Ham United da dai sauransu a filin wasa na Emirates din, amma ba na tsammanin Luton Town ita ce ƙungiyar da ya kamata ta ba da wani damuwa ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai lokacin da za su murza wannan wasa. Idan akwai ƙungiyoyin da za su ba Arsenal matsala, irin su Manchester City ne, dan irin su Luton ta doke su ba jiya ba ba yau ba, ta samu nasarori akan su, kuma akan jerin ƙungiyoyin da suka fito daga gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila, duka idan suka zo Arsenal tana doke su, bi take ta kansu kawai ta wuce ba tare da wani ɓata lokaci ba. Nuruddin daga jihar Taraba, Arsenal dai ga ta ga Luton Town, na shugaban magoya bayan Arsenal, ku dage ku doke Luton Town. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf, ga ku ga su. Idan muka saka ku a ɗaki muka rufe, babu ruwanmu, iyakaci mu zuba ido ne kawai mai kallon yadda lamarin zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan wasa da za su murza. Bukayo Saka mai horar da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewa tabbas lafiyarsa kalau kuma ya shirya tunkarin wannan wasa ko shakka babu. Saboda ɗan wasa Bukayo Saka ya yi cikakken atisaye tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kuma mai horaswa ya tabbatar da cewa yana sa ran ɗan wasan zai kasance a shirye domin tunkarin wannan wasa. Kazalika shi ma ɗan wasa Gabriel Martinelli, Arteta ya tabbatar da cewa ya shirya tunkarar mintuna 90 a filin wasa domin ganin cewa ya shirya buga wannan wasa gabaki ɗaya kenan tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan gabar. Kuma ba wai nasaran ba ne kawai, Arsenal idan ta samu nasara a wannan wasa, tun da karawar Liverpool da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United sai a ranar Alhamis, dama ne ga Arsenal na ganin ta ƙara buɗe tazara ita ma a saman teburi, ta ɗare saman teburi, ta ci gaba da shaƙatawa, tana shan shayi a daidai wannan lokaci, tana kallon abubuwan da suke faruwa. Saboda Manchester City wasan ta sai da misalin ƙarfe 8 kafin a fara buga shi. To kaga ko akwai tazarar lokaci wanda hakan ya buɗe dama wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na ganin cewar ta samu ita ma ta ci gaba da tafiya a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bata bar Liverpool ta shirya mata wani ta'asa ba, kuma bata bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town din ta shirya wani ta'asa ba a daidai wannan lokaci a shirin da suke yi da kuma fafutukar da ake ci gaba da yi a saman teburi dangane da wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai, ana wuta a gasar Premier malam, a gasar La Liga babu irin wannan wutan. Gasar cin kofin Ligan an riga an gama shi, dama mun san PSG ta lashe shi. Gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, La Liga ta ƙasar, duk babu irin wannan fafutukan malam. Amma kaga yanzu an zo matakin wasannin ƙarshe na kakan wasa ma yanzu abubuwa suke ƙara ɗaukan ɗumi a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga wasan Arsenal. Mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta bai tsaya ba, dan ya ba da ba'asi dangane da raunin dan wasa Jurrien Timber na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda ya tabbatar da cewa dan wasan yana aiki tukuru, dan wasan yana nan yana ci gaba da fafutuka a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, yana atisaye domin ganin cewa ya dawo fagen daga, inda ya bayyana cewa ɗan wasan nan ba da jima ba suke sa ran cewar zai dawo shiga cikin tawagar farko, duk da yana buƙatar wasu 'yan mintuna kafin ya samu tabbacin cewa zai iya dawowa. Dan Mikel Arteta ya bayyana cewa irin wannan mataki na ƙarshe da aka zo na murmurewar raunukan 'yan wasa shine mafi wahala wanda ke ɗan ɗaukar lokaci bayan ɗan wasa ya dawo.
Za mu jira mu ga yaushe Jurrien Timber dan wasan zai dawo ya ci gaba da murza leda. Dan na ga Usman Ibrahim yana ta kira na a waya, ni ina ta bacci, ban tashi a bacci ba yake ta kira na a waya. To abubuwan yi a hankali ne, ka san a irin wannan lokaci sai kana lissafa abubuwa, an baka ba akwai damuwa. To Jurrien Timber dama na san bayanin sa kake so, to gashi nan Arteta ya riga ya warware bayani wanda ko da na ɗauki wayan ma a wannan lokacin ba zan iya baka wannan bayanin ba, saboda Mikel Arteta ma bai furci dangane da Jurrien Timber a wannan lokaci ba. Ga dai kunan ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town, ku doki suka hau saman teburi, ku kwafsa mu zuba muku ido mu dariya. Manchester City karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ƙarfe 8:15. Aston Villa ta tsira daga koma mataki na biyar a teburin Premier. Dama ne a gare ta na ganin ta ƙara buɗe tazara, ita ma kawai ta ci gaba da makale a wannan mataki na huɗu, ta kuma ɗinke tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Saboda maki 8 ne kawai, in suka samu nasara kuma maki 5. In dai aka doke Manchester City a wannan ɓangaren kan ina ga su a wai su dai su yi ban kwana da Premier League ɗin nan kawai yanzu kam. Dan an ci su kan shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Kwarai ko da gaske daga an ci su a wannan wasan, ai daga yanzu ma an suka ƙara tafka wani kuskure an riga an wuce wajen kawai shikenan. Kwarai ko da gaske Aston Villa suna da wasanni a gaban su masu sauƙi da yawa da yawa akan takarda. Dan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta fi su wasanni masu tsauri da ita da Arsenal, kuma dama tana buƙatar sakamako daga waɗannan ɓangarori guda biyu a ba su matsala ne. Dan Liverpool za ta buga da Manchester United, za ta buga da Everton, wasannin hamayya masu ɗumi guda biyu. Kwarai da gaske wasan hamayya na birnin Merseyside ma yana matuƙar wahala a koda yaushe wa Liverpool gaskiya, duk da cewa Everton ba wani ƙoƙari take ba a wannan lokaci, amma fa dole kawai wasan hamayya ka san cewa akwai tashin hankali. Ga Tottenham, ga Aston Villa duka a cikin jerin wasannin ta. Arsenal ma tana da Tottenham, tana da Manchester United, tana da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wasannin hamayya duka. Billahi lazi. To City ne wasannin da suke da sauƙi, Tottenham kawai za ta iya buga da su a ciki ta ba su matsala, amma akan takarda su Fulham ne, Brighton, Wolves su ne fa duka, sai Aston Villa da za su buga da su a wato ranar Laraba. Amma bari mu jira mu ga wasannin yadda za su kasance. Manchester City kawai babu tabbas ne a lamarin su shine matsala. Amma Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya san cewa idan ya ƙara jajircewa ƙungiyar sa fa tabbas za ta yi abin kirki. Duba da cewa yanzu wasanni 23 kenan ba a doke ta ba, kuma ta san cewa ba ta da wani kofan tafka kuskure a daidai wannan lokaci a yunkurin da ake na ganin cewar ƙungiyar ta Manchester City ta haifa fitukar neman lashe wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Aston Villa tana ruwa saboda ɗan wasan ta na gaba wanda ya fi taka rawa ya fi zira ƙwallaye, Ollie Watkins baya nan, ba zai buga wannan wasa ba. Kwarai ko da gaske shine labari mara daɗi da yake fitowa daga cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a daidai wannan gabar. City mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Pep Guardiola ya tabbatar da cewa Nathan Ake shi ma zai kwana biyu yana jinya kafin ya dawo ci gaba da murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma ya bayyana cewa sai bayan kwana biyu kaɗan za su samu tabbacin kwanakin, amma dai ya ce zai ɗan ɗauki lokaci kaɗan ne, ɗan takaitacce zai ɗauka kafin ya dafa daga. John Stones ya bayyana cewa har yanzu shi ma ɗan wasa ne wanda fa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City take sa ran cewa zai dafa fagen daga a karawa da ƙungiyar ta Aston Villa bayan ya dawo ta sai, kuma kamar yadda mai horaswan ya bayyana, abin da suka tsammani ba shi ba ne, wato ɗumin wannan rauni da zafin sa suke tunani ya samu, inda suka bayyana cewa raunin ya zo dan wasa John Stones da sauƙi, shi yasa ƙungiyar ta Manchester City take lissafin cewa zai iya murza leda a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Amma fa Kyle Walker tare da ɗan wasa mai tsaron ragar ƙungiyar Ederson babu su a cikin lissafi a wannan wasa. Kaji dai Manchester City raunuka suna ɗaukan ɗumi a daidai wannan lokaci da suke shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kwarai da gaske ka san yaƙi shi ɗan zamba ne, kamar yadda na faɗa, me sunansa ga mai kwai. Kwarai da gaske Galadimar Real Madrid yanda na ka bayanan nan daga Manchester City haka yake sanar da su. Wani abun ma a bakinsa nake ji in gama. Ya riga yana binciken komi da komi, yana bibiyar lamarin Manchester City, yana sane da duk ta'asan da ake shirya a cikin ƙungiyar, komi da yake faruwa ya sani. Abun ya bani mamaki ƙwarai ko da gaske. Nace lallai gaskiya yaki dan zamba ne, tun daga ka san komai dangane da Manchester City, ka san abokin hamayyanka abin da yake ciki, ka shirya. Yace su ba su da wani aiki a gaban su, atisaye kawai suka tasa a gaba. Kuma shine bayanin da yake fitowa daga cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu dangana ƙungiyar, dole ne mu kawo maka bayani daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama maka bayanai ga sassa daban-daban dangane da matsalar rashin lafiya kowane iri kake fama da shi. Ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, inda wai har damuwar ka rashin lafiya ne, ka je kowane irin magani kake buƙata tabbas suna da shi. Kuma insha Allahu a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ba za ka ji kunyan abin da zai je zo ba, duba da cewar magungunan su masu nagarta suna nan da kuma tasiri da amfani. Akwai maganin su na mi'ani wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi.
Idan fa tabbas suka yi amfani da wannan magani, akwai sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka dai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka sauƙi daga waɗannan jerin cututtuka idan har ka mallaki wannan magani na mi'ani ko shakka babu. Tabbas shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka maganin hawan jini. In dai wai hawan jini kake fama da shi, ka je wannan shago ka faɗi damuwarka. Ga maganin kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, akwai maganin ciwon koda duka a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai matsalan ciwon kansa ne da kai, ka je wannan shago ka mallaki wannan magani, fa tabbas ba za ka yi nadama ba. Ko ciwon koda kake fama da shi, akwai maganin su mai matuƙar nagarta da ciwon koda. Ka je ka ce musu ciwon koda kake fama da shi, in Allah ya yarda in aka baka wannan magani zaka zo kai godiya ko shakka babu. Akwai maganin Red Lion a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magani ne na ƙarfin gaba. In dai wai har kan namiji ne kana buƙatar maganin ƙarfin gaba, ka je ka mallaki wannan magani na Red Lion, insha Allah ba za ka yi nadama ba, saboda rawa muhimmiya da zai taka wajen ganin cewar ka murmure, ka farfado, ka ci gaba da taka rawan da ya dace a daidai wannan lokaci. Akwai maganin ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai ulcer kake fama da shi, ka je wannan shago ka ce musu kai fa ga damuwar ka ulcer ne, a baka wannan magani mai matuƙar nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. In Allah yadda ba za ka yi nadama ba, saboda rawar da zai taka ma wajen ganin cewa ka farfado a daidai wannan gabar. Kazalika kuwa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine din za ka yi lalubar sa akan 08025307274 da kuma 07033773112 domin ganin cewar ka mallaki magunguna masu nagarta, magunguna masu tasiri, magunguna masu matuƙar amfani daga wannan shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Saboda fa tabbas mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya da suka ga wannan magunguna a wannan shago suka karɓa suka yi amfani da su, tabbas sun ba da tabbacin cewar magungunan sun biya musu buƙata. Kai ma ka kasance ɗaya daga cikin su idan har ka je wannan shago ka mallaki waɗannan magunguna masu nagarta, in Allah yadda ba za ka yi nadama ba. Mu tsallake waɗannan bayanai ku a daidai wannan lokaci kafin mu shiga Real Madrid ɗin, tunda mun fara dangana, mu dubi ɗaya daga cikin tsofin mashahuran 'yan wasanta, Cristiano Ronaldo. Kafin wannan wasa da suka murza suka doke abokan karawansu da ci 8-0. Muna ɗan waya da mai kwai ma Galadimar Real Madrid yana bani bayani dangane da Ronaldo, irin yanayin yadda abubuwan da Ronaldo suke bashi mamaki da sauransu. Muna gama wayan kawai na je na kalli wasan, na ga ashe har takwas ma aka zira, kuma Ronaldo ya zira ƙwallo uku rigis kafin hutun rabin lokaci. Kafin a je ko ina, Abdul Madrid duniya shi ya fara kira na, ya ce min Cristiano Ronaldo ba harka ta kankama. Na ce masa ai uga uga ne ƙwarai da gaske, uga uga ne. Shi sabar ya ji daɗi ba ce bari ya tura mana data, ya turo datar sa bai kauri, shine muke bala'in da muke da shi yanzu, ba mu abin da ya dame mu ƙwarai da gaske. Abdul Madrid duniya yana nan yana taka rawansa shi ba a Real Madrid, da kuma Cristiano Ronaldo irin gudumar da yake ba Al Nassr. Uku rigi sai zira kawai, ba ma yawa kamar yadda ya a wasan da ya wuce. Yanzu ana maganan ƙwallo uku uku da ya zira a ragar abokan karawa har sau 65 ne. Wani ma bai ci ƙwallo 65 a tarihinsa na murza leda ba. Ana maganan ƙwallaye 885, wani bai buga wasa 800 a tarihinsa na murza leda ba. Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallaye 885. Lissafin 1000 ne ai. 1000 ake hari, shi yasa duka ake ta wannan dogon bayani, yake ta wannan jajircin a shekara 39 ya ƙi haƙura. Ana maganan ya ba da tallafin zira ƙwallo 250 a tarihinsa na murza leda. Duk shi kaɗai ba, Cristiano Ronaldo ina ga maka bayi da wani sauran wasa ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Ronaldo kenan a daidai wannan gabar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr wanda suke ci gaba da jan zaransa a gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia. Duk da cewar idan ka dubi saman teburi zaka ga fa gaskiya ba ma jin daɗi, amma duk da haka bai dame mu ba ƙwarai da gaske. Idan dai har ana nan ana fafutuka, to tabbas akwai fatan da muke da shi mai kyau, duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr tana da Cristiano Ronaldo. Abdulmumin ƙwarai da gaske Usman mutanen Barcelona ya ma daina nema na saboda ya ga Al Nassr muna wuta. Kwarai ko da gaske. To ka rabu da mu ci gaba da fafutukan mu, ka je ka ci gaba da damuwanka a Barcelona. Kai a Real Madrid, Aurelien Tchouameni shine dan wasan da mai horaswa Carlo Ancelotti yake nazarin amfani da shi a gurbin lamba 6, wato lamba 6 za a ce ne kan ko 4 ne ba. To gashi nan dai abin yin da yana so su yi buga tare da Antonio Rudiger ne a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wasan da ke tafi a gaban Real Madrid. Kamar yadda mai koya faɗa, ta'asar da suke shiryawa yanzu yana nan atisaye, filin atisaye. Dan na ga shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid Buhari Lawan baya ma maganan wasan saboda shi kaman ya tsorata ne gaskiya abin da nake gani. Dama shi na sani sarkin yaƙin Real Madrid mai dubun zinari shi bayi da tsoro ba, kuma ba zai zo ya gaya maka wai yayi baki akan a'a, sai an buga zaka sha mamaki ƙwarai ko da gaske. Abdul Madrid Hala Madrid, mutanen ƙasar Cote d'Ivoire, sarkin tsafta na Real Madrid shi ma na ji har yanzu bai ce mun komai dangane da wasan ba, amma na san lokacin Kowa zai zo ya ba da bayanin sa nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. Ibrahim Dawakin Dakata kuma har yanzu bai ƙyale ni akan maganar shayin nan ba, ai ba zan daina sha ba kuwa. Shirin Carlo Ancelotti guda ɗaya daidai wannan lokaci shine atisaye guda shida aka shirya masu mahimmanci kuma wanda za a fafata sosai a fagen atisaye domin ganin cewar an shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Shine abin da ya shirya. Akwai mataimakin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid Antonio Pintus, shine mutumin da ake sa ran zai aiki sosai tare da Federico Valverde da kuma ɗan wasa Jude Bellingham na Real Madrid. Duka dan me? Saboda a shirya 'yan wasan su shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City bayan ɗan dogon lokaci da suka shafe suna fafata wasanni, musamman a hutun wasannin ƙasashe da aka tafi, kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Bayanai da suke fitowa kenan dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci a shirin da suke na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai wannan gabar. Kai mu tsallake bayanai daga Real Madrid ko a daidai wannan lokaci mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayanan da suke fitowa daga Barcelona sun tabbatar da cewa ƙwarai ko da gaske mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Xavi Hernandez yana cikin jadawalin masu horaswa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax take nazarin kawowa ƙarshen kakar wasa ta bana. Amma duk da haka Barcelona ba su ɗaga kafa ba, suna nan sun riƙe wuta. Na yau daban, na gobe daban, duka dan su samu Xavi Hernandez su zauna a cikin ƙungiyar ya ci gaba da aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar, shine inda hankalin ƙungiyar ya karkata a daidai wannan lokaci. Amma fa an bayyana cewa idan har Xavi Hernandez ya zauna, to fa tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona zai buƙaci ta cifano 'yan wasa guda biyu. Ya ba da jadawalin 'yan wasa uku nake buƙatan biyu daga ciki. Akwai Bernardo Silva wanda dole yana so a kawo shi. Akwai kuma Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich wanda ake tunanin ƙungiyar za ta cefanar da shi. Kazalika ga ɗan wasa Martin Zubimendi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a daidai wannan gabar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Abin da zai baka mamaki shine ana sa ran a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa mai zuwa, Joan Laporta abin da zai mayar da hankali a kai ɓangare ne na maganin cifano 'yan wasa wanda za su shigo ƙungiyar su tallafa ƙungiyar, kuma yana tunanin shekara ta 2025 Kylian Mbappe kamar yadda jiyar Real Madrid haka suke sa ran za su cifano ɗan wasa Erling Braut Haaland ya dangana ƙungiyar ta Barcelona ya ci gaba da taka musu ruwa, saboda ana so a dada wannan gasa kamar yadda aka samu a shekarun baya tsakanin Cristiano Ronaldo da Lionel Messi a Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To inda hankalin ya karkata kenan a wannan mataki, amma bari mu gani ƙarshen kakar wasa ta bana wasu 'yan wasa za su kawo. Shin Xavi Hernandez zai zauna ko a kuma Aurelien dan wasa Bernardo Silva zai zo Barcelona ko kuma Joshua Kimmich ko Martin Zubimendi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da sauran jerin kungiyoyi a nahiyar Turai suke ganin cewa kamar akwai rawan da zai taka a cikin togogin su, shi yasa suke yunkuri na ganin sun ci fannin wannan dan wasa. Mu tsallake Barcelona mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, saboda a United akwai bayani. Akwai bayanin da ya bani takaici, manya yana ta kira na a waya ina bacci, kai ni fa yanzu na zama bacci kawai nake ko da yaushe saboda abubuwa sun yi yawa. Ƙwarai da gaske abubuwa su in ba ana baccin nan ba akwai damuwa, dan na gane zan rasu a wani mataki ne idan ban fara baccin nan ba, shi yasa nake biyan bashi na kawai, ya fi mana rufin asiri ƙwarai ko da gaske. Amma dai bayani na gaskiya shine Lisandro Martinez ya koma raunin wata guda tare da Victor Lindelof duka. Martinez bayyan yaushe ma ya dawo, minti nawa ya buga a Brentford har ya koma sabon rauni. Kai, lamarin Lisandro Martinez akwai takaici a ciki gaskiya. Abin akwai ka tausaya masa kuma ka ji masa takaici saboda baya ma samun lokacin da zai buga wasa ya nuna iyakar iyawansa a cikin toga. Kai dole ne dan wasan shiga cikin takaici a wannan matakin. Da a ce irin su Lindelof ne da sauƙi zaka ce zai je dawo, amma Lisandro ya je rauni ya dawo ya koma ya sake dawowa ya koma, abin yana so ya masa yawa gaskiya. Amma bari mu je ga lamarin dan wasa Lisandro Martinez din yadda zai kasance a cikin togar Manchester United, wanda kaftin din ƙungiyar Bruno Fernandes ya tilasta wa 'yan wasan ƙungiyar suka rabar da rigunan su a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, saboda magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United sun tsallake wato gurabe daban-daban a cikin ƙasar Ingila suka dangana domin kallon karawa da United ta da ƙungiyar ta Brentford, wanda ya tabbata cewa ƙungiyar dai ta Manchester United a wannan mataki magoya bayan ta ba su samu jirgin da suka dangana birnin Manchester ba, yasa Bruno Fernandes ya ba da ƙwarin gwiwa wa tawagar 'yan wasan ƙungiyar suka raba rigunan da suka murza leda magoya bayan ƙungiyar da suka dangana wannan filin wasa suka kalli wannan wasa a daidai wannan lokaci. Jason Wilcox shine mutumin da muka yi maganarsa da United take shirin kawowa. To yanzu an bayyana cewar daga zaran ya zo shi ma hakan zai tallafa wajen ganin duka an rage ƙarfin Erik ten Hag dangane da abubuwa da suke faruwa a cikin Manchester United. Amma an bayyana cewar Erik ten Hag akwai muhimmiyar rawa da zai taka.
Babbar rawa, gudumawa babba da suke tunanin zai bayar wajen maganin cefano ɗan wasa da kuma fitar da su daga cikin ƙungiyar. Dama abin da ya kamata yi kenan, shine kawai abin da ya kamata yi. Dan an bayyana cewa hankalinsa zai karkata ne ga baki ɗaya dangane da togar 'yan wasa kawai da yake da su da kuma masu horaswa da ake shirin inganta masa su da suke kusa da shi a cikin Manchester United. Ba wani abu da za ku masa face haka dama. Ko riga kun gama masa komai idan kuka yi haka a daidai wannan lokaci. Amma bari mu jira mu ga rahotannin da za su fito nan da 'yan kwanaki masu zuwa dangane da mai horaswa Erik ten Hag a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, duba da cewa suna shirin sallamar da Mason Greenwood, suna shirin sallamar da jerin 'yan wasa daban-daban, kuma suna lissafin cefano ɗan wasa João Neves na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon na wato Benfica kai abuwan, duba da cewar ɗan wasan United ta kalle shi daga lokuta da dama a ƙungiyar ta wato Sport a wato karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon ɗin kenan a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Kazalika an bayyana cewar mai horaswa Erik ten Hag tare da Ahmad Diallo, na ga faifai bidiyo nima da suka je sansanin ƙungiyar ta Manchester United, mutane suna shan ruwa suka shiga aka gaggaisa da su inda suka kai ziyara na musamman. Hakan yana da kyau 100%, a gwada kowa cewa ana tare da shi ƙwarai ko da gaske, a samu haɗin kai daga kowane ɓangare a cikin ƙungiyar ta Manchester United. Tun daga Sir Jim Ratcliffe ya zo yana tattauna da 'yan wasa, kuma an bayyana cewa akwai fahimta mai kyau tsakaninsa da 'yan wasan, inda wasu daga cikin 'yan wasan ma suna ganin cewa yanzu kan fa ƙungiyar tana da alƙibla wanda sun gamsu da cewa a wani mataki za a cimma burukan da aka sanya a gaba. Mu tsallake Manchester United mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea. Akwai bayanai da suke fitowa daga Chelsea na cewa Jose Mourinho da Thomas Tuchel mutane ne wanda ake ganin kamar suna da wani ɗan ƙaramin dama, amma an sa kafa an shura waɗannan bayanai daga wasu rahotanni da suka fito daga majiya tushe na cewa za su mai gurbin Mauricio Pochettino. Duk da Chelsea an bayyana cewa ba ta so ta yanke hukunci mai tsauri na sallaman Pochettino bayan irin ci gaban da suke gani a cikin togar ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci, kamar yadda rahotanni daga cikin ƙungiyar ta Chelsea suka tabbatar. Abin da ya burge ni shine an bayyana cewa akwai ƙarin albashi da za a yi wa ɗan wasa Cole Palmer a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Yana karɓan fan 80,000 a ƙarshen kowane mako. Ana tunanin za a ƙara masa sabon kontragi, a girgije ɗan wasa Cole Palmer shi ma a bashi sabon kontragi ya zauna a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a halin yanzu. Kazalika bayanai daga Liverpool da wanda muka kwana biyu muna faɗa ne, Ruben Amorim yanzu an bayyana cewa idan aka kulle yarjejeniya za a iya rage farashin da Liverpool ake tunanin za ta biya domin ta cefanar da wato mai horaswar nata. Euro miliyan 30 shine kuɗin fansa. Ana ganin za a iya kulle yarjejeniya daga euro miliyan 15 zuwa 20 domin wato Ruben Amorim ya tsallake ƙungiyar ta Sporting Lisbon ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Da Zabi dama baya cikin lissafin ko na minti guda. Shi ko Wilcox, Liverpool sun ce ba su ba ruwansa da Jason Wilcox ya yi tafiyarsa Manchester United. Amma bari mu tafi gida. A daidai wannan lokaci ga ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.